ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode ma Allah mai daukakin sarki da ya sake maido mu a wannan masallaci na mai albarka, Masjidus Salam, inda za mu ci gaba da karatu na tafsiri gwargwadon fahimta. Muna roƙon Allah ya mana jagoranci don faɗin daidai da aikata daidai a wannan dare na 27 ga watan Ramadan, shekara ta 1446 bayan hijira, wanda an ini da azumi na 26 kenan. Za mu tashi a aya ta 172 ko? Ya ayyuhan nasu, ko ya ayyuhal ladhina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون. إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل به لغير الله، فمن اضطر غير باغ ولا عاد فلا إثم عليه، إن الله غفور رحيم. إن الذين يكتمون ما أنزل الله من الكتاب ويشترون به ثمنا قليلا أولئك ما يأكلون في بطونهم إلا النار ولا يكلمهم الله يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى والعذاب بالمغفرة فما أصبرهم على النار. ذلك بأن الله نزل الكتاب بالحق وإن الذين اختلفوا في الكتاب لفي شقاق بعيد.
Hasbuk. Anan Allah ya kira muminai bayan ya gama magana akan kafirai waɗanda ya kamanta su da dabbobi wajen rashin fahimtar kiransu da ake yi zuwa ga gaskiya. Kinan kafirai sun zamanto kamar dabbobi ta wajen siffantuwa da kasancewa ba su amfanuwa da abin da ake gaya musu na gaskiya, ba su fahimtar abin da ake gaya musu, ballantana su yi aiki da shi su aikata daidai. Sai Allah ya kira mumina ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani. Abdullahi bin Mas'ud yake cewa duk lokacin da ka ji ya ayyuhal ladhina amanu, to ka mayar da hankalinka zuwa ga abin da za a faɗi, domin yana da muhimmanci. In ma ya zamanto wani alkhairi ne za a kira ka zuwa ga aikata shi don ka amfana, ko kuma wani sharri ne za a faɗakar da kai Domin ka guje shi ka amfani. To anan sai Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani. Kinan waɗanda suka yi imani da Allah da mala'ikunsa da littattafansa da manzanninsa, suka yi imani da ranar ƙarshe da ƙaddara ta alkhairi ko ta sharri, su ne ake ce ma alladhina amanu. Allah ya ce kulu, kaga umarni ya zo, ku ci daga mi min tayyibati ma razaqnakum. Ya ku waɗanda suka yi imani, ku ci daga daɗaɗan abin da muka arzuta ku da shi. Duk wani abu daddaɗa, to Allah ya umarni a ci shi. Kulu min tayyibati ma razaqnakum washkuru lillahi, kuma ku gode ma Allah, ku nuna godiya ga Allah, saboda Allah ya arzuta ku da abubuwa masu amfaninku masu daɗi, sannan kuma ya halasta muku su. Kaga ya muku ni'ima bisa ni'ima. Allah da ya ga dama sai ya halitta abubuwa kuma ya hana ku su, kuma suna da daɗi. Amma ya halicci abun zai amfane ka kuma yana da daɗi, kuma sai Allah ce kuma ka ci. Kaga duk ya maka ni'ima akan wannan. Inda ya ga dama sai ya yi su babu daɗi ya ce ka ci, kaga dole ka ci kuma ba daɗi. Ko kuma ya yi su da daɗi ya ce kar ku ci, kaga kana ganin daɗi a hana ka, shi ma wani matsala ne. To Allah ya abubuwa daddaɗa sannan kuma ya maida su halal. To kaga ni'ima ce akan ni'ima. Ita kuma ni'ima in aka maka me ake so? Godiya. Sai Allah ce washkuru lillahi, kuma ku gode ma Allah bisa kan wayannan ni'ima. Kamar yadda Allah ce la in shakartum la azidannakum. Duk lokacin da aka muku ni'ima, idan kuka gode to Allah sai ya ƙara muku ni'ima akan ni'ima. Washkuru lillahi. Kaga ashkur ko shakara yana iya zuwa yayi ta'addi da lam, kamar nan washkuru lillahi, ko kuma yayi ta'addi bi nafsihi, ba sai an kawo la ba. Washkurullah, ba sai an ce washkuru lillahi ba. To anan yayi ta'addi da lam kenan, washkuru lillahi, ku gode ma Allah, in kuntum iyyahu ta'budun, in har ku shi kadai kuke bauta. Me yasa nace shi kadai? Saboda an gabatar da iyyahu kahin ta'budu, ba ce ba in kuntum ta'budunahu. Da aka ce in kuntum iyyahu ta'budun, ya nuna in shi kadai kuke bauta ma. To sai ku nuna godiya wadda ta dace ga shi Allah. Dan anan godiya ta Allah ibada ce. Godiya, gode ma Allah yana daga cikin bauta ma Allah shi. To shi kuma duk abin da ya zama bauta ana yi ma Allah shi kaɗai ne. Sai Allah ya ce, to a wannan aya hadisi ya tabbata, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah ya ce wa mutane, Allah ya yi umarni ga mutane kamar yadda ya umarni ga annabawa. Kamar annan da ya ce ya ayyuhan nas, ya ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan littafi ya ce ayyuhan nas, inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba, wa inna Allaha amara almu'minina bima amara bihi almursalin فقال يا أيها الرسل كلوا من الطيبات واعملوا صالحا إني بما تعملون عليم. سورة المؤمنون كنا. أنكم سيتي يا أيها الذين وقال يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون. ثم ذكر الرجل. Ana Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah ya yi ma muminai irin umarnin da ya yi ma annabawa. Cikin Suratul Mu'minin Allah ya ce ma annabawa ya ayyuhar rusulu, ya ku manzanni, kulu min at-tayyibati wa'malu salihan, ku ci daga daddaɗan abubuwa kuma ku aikata aiki na ƙwarai. Inni bima ta'maluna alim, Lalle ni masani ne ga abin da kuke aikatawa. A nan kuma sai kira muminai ya musu irin wannan umarnin da ya ma manzanni, ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, kulu min tayyibati ma razaqnakum, ku ci daga daddaɗan abubuwa da muka arzikta ku da su. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam thumma dhakara ar-rajula, sai ya ambaci, yayi magana bisa kan wani mutum yutilu safar, wanda yake mi inda yake tsawaita bulaguro, ash'ath akbar, wanda in ka ganshi za ka ganshi da kura da kai a yakuce, kai a yakuce da kura. Ya muddu yadaihi, yana miƙa hannuwan shi zuwa ga sama, yana mai roƙon Allah, ya rab, ya rab, yana ya rab, ya Ubangiji na, ya Ubangiji na. To sai annabi ya ce alhali wa mat'amuhu haramun, sai dai abin da yake ci haram, wa mashrabuhu haram, abin da yake sha na haram ne, wa malbasuhu haram, haka abin tufansa na haramun ne, wa ghudhiya bil haram, haka ginin jikin shi ma da haram akai. Sai annabi ya ce fa anna yustajabu lidhalik, to ta yaya za a karɓa ma irin wannan? Wannan hadisin yana kulla alaka ne tsakanin karɓa addu'a da cin abin da ke haram. Allah ya yi umarni a ci halal, a ci daɗaɗa kuma halal. To shi abu yana zama halal ta hanya biyu, ta hanyar da aka same shi da kuma kasancewar shi a karan kanshi halal ne ko haramun. Wani abu halal ne cin shi ko shan shi, amma hanyar da ka bi ka same shi sai ta maida shi haram. Kaga ai nama halal ne ko ka ci nama, amma in zai shigo hannunka ai ba sato shi za ka yi ba. In ka sato shi ka ci, ka ci haram. Amma ba dan nama yana haram ba. Ko mu ɗauki wani abu wanda ba nama ba, tunda shi nama sai an yi zancen an yanka ko ba yanka ba. Mu ɗauki mangoro ko pastek da ake yayi yanzu. Ai pastek halal ne, ka ɗan tsaga ka sha ko. To a karan kanta ita halal ce pastek, sai dai hanyar da za ka bi ka samu wannan pastek ka sha tana iya maida ta haram in hanya ce ta me? Ta haram. Misali in ka sato ta, in ka sha ka sha haram, amma ba don pastek a haram ba, sai dai wajen samun pastek in ka yi bi barauniyar hanya, ko kuɗin da ka samu sato su kai, sai ka je ka sayi pastek. Yawwa, kuɗin da karuwa za ta amsa a yi fasikanci da ita, ko kuɗin da aka sayar da kare. Da sauran abubuwan da shari'a ta nuna haramcinsu. Don haka hanyar da aka bi aka samu abu, ita ma sai ta zama halal, sannan sai abun ya zama halal shi ma. Yanzu kaga giya ai haram ce, ko mu ce nama alade haram ne ko? To yanzu aladen ko kuɗinka na halal ne ka cira ka siyo alade, to in ka ci ka ci haram. Mun gane? Kenan abu in kana so ya zama halal sai ya cika sharuɗa guda biyu: hanyar samun shi halal, shi karan kanshi halal. To shine Allah ya umarni a ci. Duk wanda ba haka ba sunan shi haram. To shine a wannan hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa ya ambaci wani mutum wanda yake yawaita bulaguro. Idan kuka lura, nan abubuwa ne wanda galiban ɗaya daga cikinsu yana zama sababin karɓa addu'a. Allah yana saurin karɓa addu'a tawa ta wanda ke cikin halin bulaguro. To sai annabi ya nuna cewa shi mutumin nan yana yawaita bulaguro. Sannan yana daga cikin abin da ke sa a karɓi addu'a hali na buƙata, hali na kaskanci, mutum ya zamanto yana da buƙata mai tsanani. Kamar yadda kaga in ana buƙatar ruwa ana to shi ga shi kanshi a yamuce, babu ma damar ya sharce shi, babu wanka saboda ruwa ya karanci, ga shi nan cikin kura.
Wannan ma wani sifa ne wanda yake nuna tsananin buƙata, da kuma Allah kuma yana saurin biyan buƙatar wanda ya shiga cikin tsanani. Hanyar samun shi yana samun shi ne ta hanyar haram. Haka tufafinsa. Tufafi akwai wanda halal ne a karan kanshi, akwai wanda haram ne ga karan kanshi, akwai wanda halal ne ta samun shi, akwai kuma haramun ne ta hanyar da aka bi aka samu shi. Kaga tufafi na hariri ga namiji a nan duniya haramun ne mutum ya sa harir. To, kuma wanne ka ɗauka shi, watakila tufafin nasa ba na harir ba ne, amma yadda aka yi aka same su haramun ne. Sannan abin ginin jikinsa ma, ma'ana ya nuna mai yawan cin haramun ne, hatta naman jikin shi ya ginu ne akan haram. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nuna mamaki, to ta yaya za a amshi addu'ar irin wannan mutum? Komin sifofin da ya siffantu da shi na a karɓi addu'arsa, mi ya hana a karɓi addu'ar? Shine mu'amala da mi da haram. Wannan hadisi dai ya nuna mana mu menene munin cin haramu, saboda cin haramu yana hana a amshi addu'ar mai addu'a. Ma'ana yana daga cikin mani. Akwai lokacin da zaka cika sharuɗa maka wani abu, sai ka zo da mani'i. To wannan mani'i shi zai yi rinjaye a hana ka samun wancan amfani. Kamar ai mun san da akwai cin gado tsakanin ɗa da mahaifi misali. To akwai wani abu da yana iya faruwa sai ya hana a ba wannan yaron gado, kamar me? Kamar wanda ya kashe mahaifinsa. To in an tashi rabon gado ba a ba shi gado. Me yasa? Saboda wannan aiki da yi. Yanzu duk wancan sharuɗa da ya cika, a ɗan shi ne, wane ne, wane ne, makusanci ya cancanci a ba shi gado. Wannan kisa da ya yi shi ya zo ya ɓata wancan. To shi ma wannan mu'amala da haram shi ya zo ya ɓata wannan yanayi kala-kala na wanda za su sa a karɓi addu'arsu.
Malam, ana muna gargaɗi kuma wajen haji. Aikin haji ana so a
Yawwa, yawwa, na'am. Wannan ya shahi kenan hatta in za ka yi aiki na ibada, kamar aikin hajji wanda ana buƙatar guzuri. To zamanto guzurinka ne wanda ka samu ta hanyar halastacciya kenan. To Allah sai ya ce, "Washkuru lillahi," don haka ku gode ma Allah, "in kuntum iyyahu ta'budun." Sai ya ce kuma, "Inna ma harrama alaikumul maitata." Ku sani kadai abin da Allah ya haramta muku. Dukkan arziki da Allah ya baje a bayan ƙasa, dukkan su asali halal ne, sai 'yan ƙwararru wanda Allah ya lissafa. A yanzu za ka ƙirga arziki da Allah ya watsar da su, ya sa wanda za a amfanin su na ci da na menene da na tufafi da na sauransu. Su wa'anda a halal da wa'anda a halal da wanda a haram ne suka yi yawa? Na halal suka yi yawa, ba a ma kwatanta. Shine nan Allah zai lissafo maka wanda ya haramta. Shine ce inna ma, ku sani kaɗai abin da Allah ya haramta shine almaitata, shine mushe. Mushe ko? Hausar ai ko ina haka na ake cewa. Mu wajen mu a ce musai.